Ɗan agaji ya tsinci sama da miliyan 100 kuma ya mai da shi ga mai ita, bai taɓa ko sisi ba, kuma ta yadda kuɗinta haka ya bata kuɗinta bisa wakilcin maman shi. Wacce ta yadda kuɗin ta kasance maƙiyiya ce ga Izala, ta tsani Izala sosai a cikin zuciyarta. Din a cikin Izalan ma shugabannin ta tafi tsaya, wato Sheikh Balalau da kuma Malam Kabiru Haruna Gombe, duk ta fi tsanan su ma a cikin Izala. Kuma ta kasance ‘yar ɗariƙa ce cikakkiya mai ɗaukan shehunnai zuwa Kaulaha duk shekara, kuma sannan da ba su kuɗin abin da za su ci abinci da ayyukan da za su yi a cikinta. Wannan ɗan agajin dai ya burge mutane sosai da dama, musamman maman shi da ta ce kar a taɓa ko sisi a cikin kuɗin. Sannan wannan tarbiyyan ta yi kyau na uwa da ta ba ma ɗanta. Sannan ma alhamdulillahi, wannan ‘yar ɗariƙa cikakkiya ɗin Allah ya azurta ta shiga Izala. Yanzu nan Izala ce gwangwan. Allah ya ƙara rufa mata asiri, Allah ya dawwamar da ita bin tafarkin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kafin nan zan sa muku bidiyon yaron ku ji ta bakin shi mai gabatarwa ɗin baki ɗaya.
Nan za ka tsaya ka kalli jama'a ko ka kalli shugaba iri a ya ba da sanarwa, sanarwar da ya bayar ita tana ba da sanarwa, shi ma yana ba da sanarwa, har Allah ya ƙaddari dai suka haɗu, kuma ya yi mata bayani, ya ɗauko jaka, ta buɗe jaka ta ga yadda ta yadda ita haka ta ganta. To duka abin da ya shafi waɗannan abubuwa daloli ne da euro da kuɗin Dubai da dai sauransu. Aka yi ƙiyasinsu wajen miliyan 100 da wani abu. Bawan Allah nan bisa wasicin mamansa ko sisin kwabo bai ɓata ba, kuma sisin kwabo da ta ba shi kuɗi ya ƙi karɓa. Ya ce ya yi don Allah. In taƙaita wa shugaba da sauran jama'a labari, sanadiyar wannan abu da ya yi wannan bawan Allah, ita wannan baiwa Allah baɗariƙiya ce wanda duk shekara sai ta kai shehunai Kaulaha, kuma ta ɗauki ɗawainiyarsu da dukkan abin da suke yi. Amma sanadiyar wannan da ta fara mai tambaya, ina zuwa a karmakallahu, don Allah ka yi haƙuri. Sanadiyar wannan abin da ya yi, ita da take ɗariƙa ko take baɗariƙiya mai ɗaukar nauyin shehinai zuwa Kaulaha, Allah cikin ikonsa tambayar farko da ta fara mai bisa jin daɗi, in ji kai ba ɗan Izala ba ne. Ya ce ƙarewar Izala ma sai ciro ID card. Ni ɗan agajin Izala ne. Baiwa Allah nan ta ce a duniya ba wanda ta ƙi jini irin ɗan Izala. Ga abin da take wa shehinai tana kai su Kaulaha. Amma yau gashi Allah ya haɗa ta da masoyin da yake santa, kuma har ta yadda irin wannan kuɗi ya tsinta kuma ya kawo mata, sisin kwabo bai yi ciwon kai ba. Ta ce a izalan ma tana da ainihin ƙiyayyar ta tsintsa ga Balalau da Malam Kabiru da Kabiru Gombe. To yau gashi ta haɗu da ‘ya'yansa. Don haka a takaicen takaitawa shugaba, wannan baiwa Allah ‘yar Izala ce yanzu garariya garau, kayanka ne saboda wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi. A madadin majalisar mu ta agaji ta ƙasa baki ɗaya, mu majalisa labarin ya zo mana muna taro a Kano, mun yanke shawaran karrama wannan bawan Allah ta hannun shugaba ya miƙa masa karramawar da muka yi masa da kuma daɗa jawo hankalin shi da sauran 'yan uwa baki ɗaya da a yi koyi da abin da ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa albarka, ya kuma ja kwananmu bisa albarka, ya ƙara mana imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Shugaba.
To kun ji ta bakinsa jama'a. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara tsare mana wannan yaron, Allah ya ƙara masa ƙarfin imani, sannan mahaifiyarsa kuma Allah ya biya ta da gidan aljanna don ta yi matuƙar ƙoƙari dangane da tarbiyyar yaron nan. Sannan zan sa muku wani bidiyon wani yaro shi ma ku ga yadda uwarshi ta jajirce wajen ba shi tarbiyya da kuma tausayin na ƙasa da su.
Mubarak, ka ga wani yaro ya dawo daga makaranta kawai ya tara wani almajiri yana taimaka mai wallahi. Sai da ya tambaye shi me a ciki, ya ce irin gari ya ɗan jiƙa fa. Wallahi sai ya nuna mai kawai ya buɗe jakar. Allah sarki. Yaron nan kai ma Allah ya raya ka, kaji yadda ka taimake shi Allah ya taimake ka a ilimin ka yaro. A zai yi tausayi sosai ma wallahi. Gaba ɗaya juye mai wallahi.
To jama'a, kun ga ƙaramin yaro yadda Allah ya sa mai tausayin na ƙasa da shi. Muna fatan shugabanninmu su ma su ji tausayin mu haka. Gaskiya mahaifiyar yaron nan ta yi iyakan ƙoƙarinta kuma Allah ya biya ta. Gaskiya yaron akwai tausayi kuma muna sa ran in ya girma shi ma zai ji kanmu ya Allah. Sannan Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ya Allah ka cika ma yaron nan duka burin shi, Allah ka ji tausayin shi shi ma idan ya girma nan gaba. A karatun shi Allah ya ƙara ba shi ilimi albarka mai amfani. Su kuma wa'innan yaran muna fatan su ci gaba ya Allah. Iyayensu ne gaskiya almajiranci wani sa'in bai yi ba gaskiya. Ta ya za ka haifa yaro ka zo yana bara haka fi sabi? Shi ma yaron nan zai so ya gan shi a makarantar boko kamar ɗan uwan shi haka ya fara zuwa don ya samu shi ma ya girma ya taimaka ma iyayen shi, amma kalla yadda iyayen suka kawo shi almajiranci, abin da zai ci ma yana gagaran shi. Gaskiya wasu a cikin iyayenmu Hausawa ya kamata su gyara. In kun kawo yaro almajiranci ku ringa kulawa da cin shi da shan shi da kuma suturan shi da kuma wajen kwanan shi, ba wai a kawo shi wajen malami ba. To haka zan bar ku lafiya.